Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da matarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tunkar ya ce har yanzu sojojin Najeriya 11 sun makale a ƙasar Burkina Faso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tunkar ya ce har yanzu sojojin Najeriya 11 na makale a ƙasar Burkina Faso bayan saukar gaggawa wani jirgi da suke ciki ya yi a ƙasar. Rahoton ya ce lamarin ya faru ne tun ranar 8 ga watan Disamba, lokacin da jirgin ya yi saukar gaggawa a ƙasar, inda ƙungiyar ƙasashen Sahel AES ta zargi sojojin Najeriya da keta sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. A cewar rahoton, shugaban kwamitin soja ta Mali Assimi Goita ya bayyana saukar jirgin a matsayin mataki da ya saɓawa ka'idodin ƙasashen duniya. Rundunar sojin saman Najeriya kuwa ta ce jirgin yana kan hanyar sace zuwa ƙasar Portugal lokacin da ya samu tangarɗa ta na'ura da ta tilasta masa yin saukar gaggawa a ƙasar. Ƙungiyar AES ta ƙunshi ƙasashen Burkina Faso, Mali, Niger, waɗanda suka yi fice daga ƙungiyar ECOWAS a watan Janairu bayan takunkumi da aka sanya musu sakamakon juyin mulkin a ƙasashen su. Sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ne daidai lokacin da Najeriya ke jagorantar ECOWAS. A wani hannu kuma za ku ji jam'iyyar PDP ta tabbatar da mutuwar mataimakin gwamnan jihar Bayelsa, Senator Lawrence. Da farko an fara ɗaiɗaiɗen cewa ɗan siyasar ya janye jiki ya faɗi ne a ranar Alhamis, sannan aka kai shi babban asibitin tarayya da ke birnin Yenagoa. Wata sanarwa da PDP ta fitar ta ce ta samu labarin mutuwar mataimakin gwamnan ne a ranar Alhamis 11 ga watan Disamba. Senator Lawrence jajirtaccen ɗan siyasa ne mai gaskiya wadda yake ƙoƙari wajen bin doka. An haife shi ne a garin Ofoni da ke karamar hukumar Sagbama a jihar watan Satumban shekarar 1965, kuma ya rasu ne yana da shekaru 60 a duniya. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.